أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق الله العظيم، وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد القائل: صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته. الحمد لله. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan wata mai albarka, farkon rana na azumi na shekara 2025. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo mu wannan lokaci, ya kawo mu wannan rana mai albarka na farko daga cikin wannan wata na azumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
‘Yan uwa, kamar yadda muka saba, alhamdulillah, ga Ubangiji Allah ya kawo mu a wannan zama mai albarka. To za mu tashi daga aya na 31 a cikin Suratul A'raf, a wanda muka tsaya a ita a wancan shekara. Alhamdulillah, Ubangiji Allah mai girma yana cewa, ya ayyuhan nabiyyu, ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin.
Ya bani Adam, Ubangiji Allah yana ce ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam. Wato wannan ayar ta shafi kowa da kowa, ta shafi kowa da kowa. In an ce ya bani Adam, wato ya ku mutane duka. Kun san akwai ayoyi da suke zuwa wanda Ubangiji Allah yana cewa ya ayyuhal lazina amanu. Wato ya ayyuhal lazina amanu wannan ita ta shafi duka wanda suka yi imani kawai. Amma wannan Ubangiji Allah ya ce ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wato ya ku ‘yan Adam, ku saka tufafinku, ku sitirta jikinku a lokacin da za ku je kowane wurin bauta, wato kowane masallaci, ko idan lokacin da za ku yi ɗawafi sai ku saka ku sitirta jikinku. Domin Larabawa na da a lokacin jahiliya, ayan da ta wuce muka yi ta akan cewa wasu a cikin mutane Larabawa na daɗin sai su zama tsiraru, su cire tufafinsu kawai su je su yi ɗawafi. Wannan shaiɗan ne ya musu waswasi a zukatansu, shine ya sa su su yi wannan abun. To sai Ubangiji Allah ya saukar da wannan aya wanda yana cewa ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya ku ƴan Adam, ku saka tufafinku masu kyau, masu kwalliya, sannan ku je wurin ibada ko ku je ku yi ɗawafi. Wa kulu washrabu wala tusrifu, sai ku ci abin da Allah ya halalta muku, kuma ku sha abin da Allah ya halalta muku. Kada ku yi israfi, domin su sai su cire tufafinsu, su tsaya su zama tsiraru, sannan su je su yi ɗawafi a Ka'aba. Bayan haka sai su halalta abincin da Ubangiji Allah ya haramta, ko su haramta wa kansu abincin da Ubangiji Allah ya halalta musu. Ai la tusrifu fi zina. A lokacin da za ku je kuma kada ku ce Ubangiji Allah ya umurce mu mu sa kaya mai kwalliya sosai, to ku rage adon kwalliya, ku sa kaya mai kyau, mai a tsarki, sannan ku je ku yi ɗawafi da shi, ko ku je wurin sallah. Kada ku je ku zama ba tufafi, ku je kowa al'auran shi yana ganin al'auran ɗan uwan shi, yana ganin al'auran kanshi, wannan ba shi da kyau. Ubangiji Allah ya hana a wannan cikin aya. Sai ya ce kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sai ku ci abin da Allah ya halalta muku, sai ku haramta abin da Allah ya haramta muku, amma fa kada ku yi israfi akan cin abinci ma, saboda idan ka ci cikinka sosai ma zai maka ciwo, zai maka cuta. Duk abin da Ubangiji Allah ya hana akwai hikima a ciki.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul lahum ya Muhammad, ai ka ce wa wa'annan Larabawa jahilai, ka ce musu qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi, shin waye ne ya haramta wannan tufafi wanda Ubangiji Allah ya adana wa mu'minai da musulmai a cikin duniya, a rayuwa ta duniyar nan? Waye ce shi haramun ne, kada ku saka haka kawai ku je da tsiraicinku sai ku je ku yi ɗawafi da shi, ko ku je ku yi sallah a masallatai ba tare da kun sa wani kaya ko sitira ba? Waye ne ya Muhammad? Qul lahum, ka ce musu Shin waye ne ya hana su shin shiga cikin tufafi tukunna ku je ku yi ibada? Qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya. Kace musu ya Muhammad, wa'annan tufafi masu kyau ɗin Ubangiji Allah ya yi su ne ga mutane da suka yi imani da shi, suka karɓa ayoyin da annabawa suka zo da shi. Ubangiji Allah ya tanadar musu a ranar a duniya. To fa idan har kafirai suka sake tarayya da su, sun wasu yi kwaikwayon su, sun saka wannan kaya masu kyau, masu kwalliya wannan, to fa a lahira, a duniya za su samu, amma a lahira ba za su samu ba, don Ubangiji Allah ya yi wa alkawari wa mutanen da suka yi imani da shi zai sitirta su a cikin aljanna. To kafiri idan har ya mutu ba tare da ya tuba ba, ya mutu da kafircin shi, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Don haka mutanen wuta ba su da kaya, sai dai mutanen aljanna. To kafiri ba zai shiga aljanna ba. To in a duniya ya samu wannan tufafi, tufafin nan ya samu ya saka, to a aljanna ba zai taɓa samu ba. Kawai ya zamanto wannan kaya musamman ma mu'minai ne a ranar lahira. Ubangiji Allah ya ce, kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Haka za Ubangiji Allah subhanahu wataala yana bayyana ayoyin shi na shari'a ga mutanen da suna da imani, kuma mutanen da za su gane, kuma wanda za su fahimci addininsu.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Kace musu ya Muhammad, kace wa waɗannan kafirai, kace musu Ubangiji na fa ya haramta dukkanin abubuwa waɗanda ba su da kyau. Kamar menene? Duk abu Ubangiji Allah yana da hikma gagaruma. Duk abin da ya hana, to yana da hikma a cikin shi, ya san larurar shi. Misali, giya, Ubangiji Allah ya haramta ta. To don me yasa Ubangiji Allah ya haramta ta? Domin tana ɓata ƙwaƙwalwar mutum. In mutum yana shaye-shaye, duk abu ne wanda yake yi maye. Ubangiji Allah ya haramta wa bayinsa musulmai. Idan kai kana da imani, duk Ubangiji Allah abin da ya haramta ka guje shi, don saboda yana da cuta, zai cutar da kai tukunna Ubangiji Allah ya hana maka shi. To shi kamar menene? Misali mu ce giya da duk abun shaye-shaye. Duk abun shaye-shaye, idan kana shaye-shaye za ka fita daga cikin mutane, ka fita daga cikin hayyacinka, za ka gamu da cuta, za ka gamu da hauka, duk babu abun da kuma ba mutumin da zai ganka da daraja ko da kima. Kowa zai guje ka, kowa zai ji tsoronka. Ka san shi mutum ne, gashi nan kamili ne, cikakke ne, amma kuma shaye-shaye sai ya fitar da kai, ya sa mutane duk suna tsoronka, sai ya sa mutane duk za su guje ka. To dan dalilin haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya hana shaye-shaye, dan yana da cutarwa, kuma shine a ƙarshe zai zamanto sanadiyar mutuwarka. To misali mushe, Allah ya haramta shi. To akwai hikimar da Ubangiji Allah ya haramta wannan mushe. Don me? Shi mushe ɗin ai akwai sanadiya da ya mutu a dalilinsa. Abun da yasa yana da cuta ne, cutar ne ta kashe shi. To abun da ya mutu, shi ya mutu, amma kai za ka zo ka ɗauka ka ci, to dole sai ya wahal da kai. Cutar da ya kashe shi, shi ma sai ya zama maka wahala a cikinka, sai ya kashe ka. Misali zina'i, Ubangiji Allah ya hana shi. To shi zina'in nan, idan mutum yana zina, kowa ya san menene cutar zina'i. Cutar zina'i AIDS Idan mutum aka ce wane yana da AIDS ɗin, zaka ga kowa yana guduwar shi, kowa baya son hulɗa da shi. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala duk abun da ya ce wannan halalun ne, ka ɗauke shi ka yi amfani da shi. In ya ce wannan haramun ne, to ka guje shi, ka nisance shi, saboda ka kare kanka daga azabar da kai za ka shiga daga a ciki. Ko a duniya za ka sha wahala, in ka je lahira ma kuma azabar Allah tana jiranka a can. Don Allah yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku ga halaka. Idan kai ka je kai abu da ganganci, to fa kai ne ka nema wannan, ba Ubangiji Allah ne ka ce wannan Allah ne ya ɗaura mu. Hakkun kowa ba zai wuce kaddararsa ba, amma kuma kai za ka nema da kanka, kai za ka nema da kanka. Wal isma wal bagh bi ghairi al haqq. Wal isma wato zunubi. Zunubin nan menene zunubi? Duk abin da kana yi ba mai kyau ba, ba abun lada ba, ba abun nan ba, abun duk da ka yi shi wanda mara kyau ɗin, kai kanka ka san wannan abu in kana yin shi, ka san mara kyau ɗin, wallahi ɓuya za ka yi, ɓuya za ka yi sannan za ka yi shi. To don me yasa zan yi? Har na san kaina zan ɓuya sannan in yi wannan abun, in ɓuya sannan in yi wannan abu, ai shi mara kyau ne tukunna, na ɓuya tukunna na yi shi. To don haka ka guje shi. Walban wato wannan kuma gaba, gaba tsakanin mutane. Shi gaba shine adawa. Idan kana gaba da mutum ko da yaushe kai kana cikin wahala. Duk ranar da kuka haɗu da shi sai ka ga zuciyarka sai tsinkewa yake yi, sai ya buga zuciyarka. To duk abin da ya same ka, ko shi ko ba shi ya maka ba, za ka ce kai wane ne fa ya mun sihiri, wane ne ya mun kaza, wane ne ya, to kaga ka shiga zato, ka zato shi. Ubangiji Allah kuma sai yana ce inna zanna, Ubangiji Allah ya haramta zato, zato haramun ne, kamar kana cin naman mutum ɗanye. To don haka duk abin da Allah ya ce wannan haramun ne, to ya faɗa ne koko ya yi shi a bisa hikma, kamar da hikma ne saboda ya kare bayinsa. Don Allah fa yana tausaya wa bayinsa fiye da yadda kuke tsammani. Babu wanda ya yi kusa wa Allah, wanda ya yi kusa wa mutum fiye daga uwarsa sai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ya fi kusa wa mutum daga mamar shi ma. Duk abu ya same ka, mamarka ko ina take sai kaga zuciyarta zai tsinke, za ta san wani abu ne ya faru. Zai ta ce kai wannan wane lafiya, wace lafiya, ta yi ta tunanin ‘ya'yanta da farko. To duk da haka Ubangiji Allah ya fi tausaya mana akan iyayenmu. Akwai kissa ta Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Sayyidina Ibrahim annabi ne, kowa ya san shi. Sayyidina Ibrahim lokacin shi annabi ne. To sai yana roƙon Allah akan bayinsa, ya Allah bayinka wannan sun kafurta, ya Allah ka aiko musu da halaka da azaba. Sai Ubangiji Allah ya halaka su. Wasu kuma sun ƙara yin haka, Ubangiji Allah ya aika musu azaba, ya aika musu halaka. Sai Ubangiji Allah ya ƙara aika musu halaka. Sai a lokacin da Sayyidina Ibrahim ya kwanta zai yi bacci, sai Ubangiji Allah ya aika mishi mala'ika akan ya zo ya sanar da shi, Ubangiji Allah ya umurce shi da cewa ya yanke ɗansa. Sayyidina Ibrahim ya firgita ya tashi, ya ƙara kwanciya, ya ƙara kwanciya, yana dai cikin kamar yana bacci, kamar shi yana cikin hayyacinsa, aka ƙara umurtarsa da ya yanke ɗansa. Sai Ubangiji Allah ya ke, wai sai Sayyidina Ibrahim ya kira ɗansa, ya ajiye shi, sai ya ce masa, yau ni an umurce ni da zan yanka ka, an umurce ni da zan yanka ka. Sai yaron ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana kai abin da Allah ya umurce ka da shi, da yake shi ma annabi ne. Sai Sayyidina Ibrahim ya ɗauki wannan wuka Zai yanka yaron shi din, sai hawayen shi sun cika da hawa, sai idanun shi sun cika da hawaye. Sai ya fara tunanin cewa zai yanka yaronsa din. Hawayen tausayi ya hana shi, sai Ubangiji Allah ya tura mala'ika Jibril akan ya zo ya dakatar da shi, ya zo ya dakatar da shi kar ya yanka ɗan shi. Sai ya aika masa cewan ka duba gashi ɗanka na ce ka yanka shi, amma kai tausayi ya hana ka, tausayi ya hana ka, da tausayi ya hana ka hawaye ka gashi idanunka sun cika da hawaye. To ta yaya wannan bayina wanda ka tambaye ni na halakar da su? Ai ni ma tausayin bayina nake yi. Yace ni ma ina tausayin bayina kuma ina son bayina. To don haka duk abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a guje shi ɗin, wato tausayinku ne yake ji, tausayinmu ne mu mutane, tausayinmu ne yake yi, yana hana mu, yana ce wannan abun haramun ne mu nisance shi. Allah ya kiyaye mu. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hakan nan kuma sai kuna shirka da Allah, kuna shirka da Allah, wato kuna tarayyar Allah da wani abubuwa, wasu abubuwa. Misali kamar menene? Ku kawo gumaka sai ku bauta musu a matsayin wasu ne ubangijinku, bayan Allah subhanahu wataala ya ce shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka za Ubangiji Allah subhanahu wataala mai ya ce? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma sai ku yi shirka da wani, wannan ma Ubangiji Allah ya haramta shi. Allah shi shi kadai ne, ba a haɗa kowa da shi, ba a bauta komai da shi, shi kadai abun bauta, shi kadai za a bauta masa.
ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wali kulli ummatin ajal. Ubangiji Allah yana cewa wa waɗannan kafirai na zamanin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato akwai al'ummu wanda suka riga su, wanda annabawa sun zo musu amma sun ƙaryata su, sun kafirta su. To kowace al'umma tana da lokacinta wanda za a halakar da ita, ko in lokacinsu na tafiya za zo ɗin tana da lokaci. Lokacin nan baya ƙurewa, baya ja da baya, baya rage shi, ba zai ragu ba, ba zai ƙaru ba, ba komai. Lokaci in yayi dab, Ubangiji Allah alkawarin da ya ɗauka zai cika a kansu. Don haka kuma naku yana nan ba fashi, kuma ba ku wuce su da komai ba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana ce kuma, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Wannan sura in kun ji ya bani Adama, ya bani Adama ta yi yawa a wannan sura. To sura ayoyinta ana kiransu ayat al-hukum. Wannan ayoyi ne na hukunci ne, ayoyinta na hukunci ne. Shi yasa wannan ayoyin wannan sura ya shafi kowa da kowa, ya shafi kowa da kowa. Shine Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ce, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. Ya ku ƴan Adam, akwai annabawa wanda zan aiko muku da su, Za su yi muku bayanin hukuncin da na rubuta muku koko wanda aka faranta muku za ku yi shi. Faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To duk wanda ya ji tsoron Allah da ibadarsa da da'arsa, kuma ya ji tsoron Allah kuma ya kyautata akan ibada da biyayya wa Allah subhanahu wataala, wato ranar lahira bai jin tsoron azaba, ba zai taɓa jin tsoron azaba ba, kuma ba zai taɓa yin baƙin ciki a ranar lahira ba, domin shi ya imani da manzanni, ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya karɓi ayoyinsa. Don haka Ubangiji Allah yana ce, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ubangiji yana cewa duk mutanen da suka yi girman kai na ayoyinmu, kuma suka ƙaryata annabawa, kuma suka yi girman kai na karɓan ayoyi, to waɗannan fa su ne ‘yan wuta wanda za su dawwama a cikin wuta har abadin abada. Ubangiji Allah ba zai taɓa yafe musu ba, ba zai taɓa cire su daga cikin wuta ba, domin Ubangiji Allah ya yi alkawari da su a cikin surori da dama akan menene? Akan wanda suka mutu da kafirci za su shiga cikin wuta. Ubangiji Allah ya ce kowane zunubi in ɗan adam ya yi shi, tsakanin shi da shi zai yafe masa, illa shirka, illa kafirci. In ka yi kafirci ko shirka har ka mutu a cikin kafircinka, to Ubangiji Allah ba zai taɓa yafe maka ba, don Ubangiji Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, a wata sura, wato suratu Al-Imran.
فمن أظلم
A cikin suratul Nisa, afwan.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku ji rahamar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Me Ubangiji Allah cikin aya wannan ya ce? Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayati ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Duk wa'anda suka cutar da kansu, wa'anda suka cutar da kansu akan abin nan ƙaryata Allah, ƙaryata ayoyin Allah, in karɓan ayoyin Allah, to ku ji tausayin Ubangiji Allah da rahamarsa ga bayinsa. Yace ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Wa'annan sun yi kafirci, wa'annan sun yi kafirci, sun yi ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata abin da duk annabi ya zo da shi. Amma duk da haka Ubangiji Allah ya ce a duniya zai arzika, zai ba su arziki, ba zai bar su haka ba. A duniya fa ya rubuta musu arziki, domin su ‘yan duniya ne, bai bar su ba, yana suturar da su, yana ciyar da su, yana Allah da yana kare su daga duk wani abun da ya same su. Amma sai dai komi sai dai sun je can shi da shi. Ku duba rahamar Allah. Haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Allahu akbar. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har zuwa lokacin da Ubangiji Allah ya aiko da mala'iku, in lokacinsu ya yi, Ubangiji Allah zai cire rayukansu ɗin To a lokacin ne za su sha azaba, a wannan lokaci ne za su sha azaba. Ubangiji Allah sai ya ce, hatta iza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. A lokacin da Ubangiji Allah ya aiko mala'iku, lokacin mutuwan kafirai ta yi, za a zo a cire rayukansu. To za a yi a cire rai, kun san fitar rai da wahala, fitar rai da wahala da'iman. Kowane lokaci malamai mutane salihai in za su roƙi Allah suna da roƙo guda uku wanda suna ce Ubangiji Allah, Allahumma khaffif anna masallar ruh, ya Allah ka sassauta mana cire rai in lokacin mu yayi. Ya Ubangiji Allah ka ba mu husnal khitam, ya Allah ka ba mu ƙarshe mai kyau, ya Allah kuma ka sa mu anshi tambayoyi, ya Allah khaffif lana su'al fil qabr. A lokacin da an saka a cikin alkabari sai su tambaya Allah, mala'iku za su zo su tsaya kanka, mutane suna saka ka alkabari sun shafa, kana jin karar takalman su kuma sai kai ana maka tambaya, kana cikin jarrabawa, jarrabawa kuma mai tsanani. Baka da kowa, babu ɗa balle jika, babu uwa balle uba wanda zai tare ka, sai kai sai rahaman Ubangijinka da kyawawan aiki da kai shi da niyya tsakaninka da Allah. To a lokacin in ka roƙi Allah, Ubangiji Allah zai sassauta maka. To malamai haka wannan tambayoyi ukun nan kullum sun addu'an su kenan ga Allah. To a lokacin da an zo za a cire ransu ɗin, za su sha azaba mai tsanani, har Ubangiji Allah sai ya ce musu menene? Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina ne abubuwan da kuke bauta musu, ko ina manyanku wa'anda suka saka ku ku bar hanya mafi daidaiciya sai ku je ku bi hanya mara kyau, ko ku je ku yi kafirci da Allah, ko ku ƙaryata ayoyin Allah wanda suka sa ku a wannan hanya mara kyau ɗin, ina suke? Ku kirawo su mana yanzu su zo, idan sun dawo sai su kuɓutar da ku daga wannan azaba mai tsanani da kuke ciki. To dan tsabar azaba da wahala sai su ce me? Wa shahidu ala anfusihim wa dallu anna, qalu dallu anna, sai su ce ya Ubangiji Allah, sun bace daga mu, ba sa tare da mu, sun bace, kowa yana zuwa yana neman na kansa, don haka mun shaida a kanmu, mun shaida da kanmu akan mu kafirai ne, mun shaida. Har za su shaida wa kansu bayan a duniya suna ta girman kai, suna ta ɗagin kai, suna ta shan wahala, suna ta nuna cewa wai su ne, su ne, su suna ga mutane kamar mutane ba koman komai ba. Da fatan ana ganewa. Allah ya sa mu dace.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا، ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. Wannan aya tana bayyana mana Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna, yana ba da labaru na kafirai ko mutane a ranar lahira.
Wato wannan labaru ne na ranar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarun shi yadda zai kasance. Ubangiji Allah mai ya ce? Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Wa'annan kafirai wanda suka sha azaba da tsananin azaba, wa'anda har suka shaida wa kansu cewan su fa kafirai ne, sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala mai zai ce? Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Sai ku je ga ku shiga tare da waɗanda suka riga ku, waɗanda su ma suna da abubuwan kafirci irin naku, wanda suka yi girman kai, suka ƙi biyayya, suka ƙi bauta wa Allah, suka bauta wani abu daban wanda shine suka mai da shi shine ubangijinsu. To daga cikin aljan da mutane, sai ku je ku shiga tare da su a cikin wuta. Sai ku je ku shiga tare da su a cikin wuta. Sai Ubangiji Allah ya ce menene? Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Daman ake faɗa mana a da muna yara ma, ana ce mana menene? Duk mutanen wuta suna ta zage-zage a tsakaninsu, wannan ya zagi ɗan uwan shi. To wayannan ma idan har sun shiga cikin wuta, sai kaga wannan ya zagi wancan, wannan ya zagi wancan, kowa yana tsinewa ɗan uwansa, wato mutane cikin wuta. Har a cikin wani aya Ubangiji Allah yana cewa summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'dan wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Haka ne ko malamai? Yana ce yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'dan wa yal'anu ba'dukum ba'dan a wani aya. To ma ɗan wuta ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce kullama dakhalat ummatun, duk wata umma in ta shiga ta samu wanda suka riga su a cikin wuta, ko manyan su waɗanda suka sa su har sun yi kafirci din, sai su tsine musu, Allah tsine muku, ku ne kuka samu a cikin wannan wahala da cikin wannan azaba. Na'am.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا.
Hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna. Har idan suka shiga cikin wuta, har duk Ubangiji Allah ya zuba su a cikin wannan wuta, dukkan su sun cakuɓu a cikin wuta, sai ta ce umma ɗaya, sai ta ce ya Ubangiji Allah, wa'annan su ne manyanmu wanda suka zo suka kuɓutar da mu daga hanya mafi gaskiya, hanyar gaskiya, su suka sa mu mun yi kafirci. Ha'ula'i rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhifan minan nar. Ya Ubangiji Allah, ka ba su azaba, ka ƙara musu azaba akan azabarsu, ka ƙara musu azaba akan azabarsu a cikin wuta. Sai su ce mene? Qala li kullin dhifun walakin la ta'lamun. Sai Ubangiji Allah yana zai ce to li kullin dhifun walakin la ta'lamun, ku dukkanku da ku da su kowa yana da nashi ƙarin azaba, kada ku damu, yana nan tahowa. Kuma kuna da naku azaba, su da ƙarin azaba, su ma suna da nasu ƙarin azaba, amma fa ku ba ku sani ba, yana nan tahowa. Wannan magana Ubangiji Allah yana ba da labaru na yadda lahira da kafirai za su kasance, yadda kafirai za su kasance a ranar lahira.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Sai manya na kafirai wanda suka yi cikin wuta, wa'anda suka riga wa'annan shiga koko suka riga ƙananan su ɗin shiga, sai suka ce menene suka ce? Sai suka ce ba ku da wani falala tare da mu, ba ku da wata falala na tare da mu, kuma kun yi kafircin ku, shikenan fa, shikenan. Sai suka zo suka kuɓuta, suka bar su, suka bar su da cikin wahalansu, domin duk aikin shaidan ne. Dan shaidan me zai ce wa bani adam? Shaidan yana ce wa ɗan adam, Shaiɗan yana cewa qala ash-shaytanu lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai shaiɗan ya ce wa ɗan adam, ka kafurta, in ka kafurta ni gobe zan kuɓutar da kai. Menene? Ba lahira, ba azaba, ba mala'iku, ba Allah, ba kowa. Saboda haka ka kafurta, ka kai duk abin da ka ga dama, duk abin da kake so ka yi shi, kai duk abin da kake so. A ranar lahira na menene? Babu lahira. To duk mutum lokacin da ya kafurta, yayi abin da ya ga dama, abin da Ubangiji Allah ya hana a duniya duk zai yi shi. To in ya je lahira sai ya ce inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, ni fa ban san ka ba, ni ban san ka ba, ni ina jin tsoron Ubangiji na wanda shine ubangijin kowa a duniya, don haka ni ba ruwana da kai. To don haka su ɗin ma shaiɗan ne yake zayyana musu duk kurakuran da suke yi a duniya. Shaiɗan ne zai zayyana musu dukkan kurakuransu. Don haka Allah ya tsirar da mu.
Amin.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwab as-sama'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Ubangiji Allah yana cewa duk mutane waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma suka yi girman kai na imani da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, na imani da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, to Ubangiji Allah ya ce, kuma sun mutu a haka fa, wato ba su tuba ba, a hakansu suka mutu. Menene Ubangiji Allah ya ce? La yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Ba za su taɓa shiga aljanna, wato kwata-kwata wannan abun da ba zai taɓa yiwa ba. Yace Ubangiji Allah ya kama mana misali da menene? Yace wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Ba za su taɓa shiga aljanna ba sai idan raƙumi ya shiga a wannan ƙulin allura ƙarami na ɗinkin nan, wannan ƙararraman allura wanda ana ɗinka abu in ya yage da ita na hannun nan. To yake sai dai idan raƙumi ya, to raƙumi zai taɓa shiga wannan ne? Wannan fa abun ba zai taɓa yiwa ba kenan, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba kenan, mustahil ne kawai. Akan la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Ba za su taɓa shiga aljanna ba har raƙumi, sai in raƙumi ya shiga ƙulin wannan allura. In har raƙumi ya shiga wannan ƙulin allura, to fa za su shiga. Amma in raƙumi bai shiga ba fa, to a kuma raƙumi zai shiga ne? Raƙumi ya ba zai taɓa shiga ba. Kai ki bar raƙumi. Akwai wani abun nan zare babban nan, mai sunan shi ma?
Lilo.
Na?
Lilo.
Lilo. To shi ɗin zai shiga cikin ƙulin allura ƙaraman nan ne? To ai in bai shiga ba, lilon nan ma ba zai shiga, ballantana raƙumi ƙatoton nan da shi a ce zai shiga cikin wannan ƙulin allura. Ba zai yi ba ko? To haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali ma waɗanda suka kafirta ayoyinsa, wanda suka ƙaryata ayoyinsa, suka kafirta annabawa, ma'ana ba za su taɓa shiga aljanna ba kenan. Yace hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Na'am.
وكذلك نجزي المجرمين.
Haka za to wannan ne sakayya wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai saka wa mujrimai da ita. Ita ce sakayya na shiga cikin wuta wanda ba za su taba shiga a wuta ɗin. Wannan ce sakayyar da Ubangiji Allah zai sakawa mujrimai da ita.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min fawqihim, na'am.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Allahu akbar.
وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Menene mihad? Mihad shine shimfiɗi, ghawash shine bargon rufuwa. Bargon rufuwa da shimfiɗi. Ubangiji Allah ya ce lahum min jahannama, to wa'annan shimfiɗin su daga wutan jahannama ne, bargon rufuwansu daga cikin wutan jahannama ne. Wa kazalika najzil azzalimi. Ubangiji Allah ya ce haka ne sakayyan da zai yi wa azzalumai. To wa suka zalunta? Kansu suka zalunta, kansu suka zalunta. Tun da Ubangiji Allah ya halicce mu, bayan ya halicce mu sai ya kawo annabawa, bayan ya kawo annabawa ya saukar da takaddu, ya saukar da takaddu akan su yi mana bayani. Bayanin menene? Bayanin cewa ga hanyar da za ku bi, ga yanayin hanyar da za ku bi, ga yanayin hanyar da za ku bi. To amma sun yi girman kai, sun yi kafirci, sun ƙaryata annabawa, sun ƙi bin hanyar daidai. Suna nan a zo musu ta nan su zo ta nan, a zo musu ta nan su zo ta nan, har sun zo sun mutu a haka. Shine Ubangiji Allah ya musu alkawari da cewa ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Zai shimfiɗa musu shimfiɗi na wuta, sannan za a ba musu, za a kawo musu bargo wanda za a rufi da ita, ita ma ta wuta ce, sai sun zauna a tsakiya, wuta tana ci ta ƙasa ta sama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu.
وكذلك نجزي الظالمين.
Haka za Ubangiji Allah ya ce sakayyan da zai yi wa azzalumai wanda suka zalunci kansu da kafircinsu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana halayyan kafirai a ranar lahira, haka sai yanzu a nan yana bayyana halayyan waɗanda suka yi imani da sakayyan da ya ajiye musu a ranar lahira. Wayancan kafirai an tanadar musu da wuta, musu alkawari da ita akan za su shiga cikin wuta su dawwama a cikinta. To wa'annan waɗanda suka yi imani, suka yi biyayya, suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, to su kuma Ubangiji Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Allah ba zai sa mutum yayi abun da ya fi ƙarfinsa ba. Ko a ibada ka yi gargadon ƙarfinka, ko a ibada ka yi gargadon ƙarfinka. To Ubangiji Allah ya ce menene? Ya ce ula'ika ashabun na aljannati hum fiha khalidun. Wa'annan su ne 'yan aljanna wa'anda za su dawwama a cikin aljanna har abadin abada. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna tare da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.